Bismillahirrahmanirrahim. Ni da abokin mijina. Kashi na huɗu. Gidan Hajiya ya wuce direct, suna zaune tare da Aisha suna karin kumallo. Ya shigo da sallama a bakinsa. Sau ɗaya ya kalle su ya gaishe da Hajiyar, sai kuma ya dawo falo ya zauna haɗe da ɗaukar remote control ya shiga sauya channels. Duk da a zahiri yana kallon TV ne, sai dai a baɗini kam abin ba haka ba ne. Ya jima da barin duniyar da mutane ke ciki. Ya shiga wacce shi kaɗai ne a ciki. Wasu lokuta yake tunawa a baya da suka yi da ita masu wahalar mantawa, masu tsayawa a rai. Bai san yayi nisa ba har ta iso ta zauna kusa da shi, sai da ya ji tana cewa, "Daga ina haka?" Ya shafa ƙeya kaɗan sannan ya ce, "Police station." "Police station kuma? Lafiya dai ko?" "Lafiya ƙalau, na je ne dai akan wani issue." "To masha Allah." Suka ɗan yi shiru kowa da abin da yake saƙawa a rai. A ɓangaren ta wani irin tausayinsa ne ke nukurkusar lungu da saƙo na jikinta. Duk da bai fito ya gaya mata wani abu ba, amma kallo ɗaya wani ya yi masa zai fahimci yana cikin damuwa. Ballantana ma ita da take matsayin mahaifiyarsa. Kusan kullum da wannan tausayin nasa take kwana ta yini, sai dai ta yi ma kanta alƙawarin za ta ɓoye komai, ba za ta bari shi ko wani ya fahimta ba har sai ya fahimci karatun da take so ya fahimta. "Wai Hajiya, ina zancen mu ya kwana ne? Wani zance kake magana a kai?" Ta tambaya da son hasaso abin da yake son yin magana a kansa. Yayi ɗan shiru kamar ba zai ce komai ba, don har ta janye hankalinta a kansa ta mayar a TV. Ta ji ya ce, "Maganar Farida mana." Ta jiyo ta kalle sa, fuskar ta na bayyanar da mamaki ta ce, "Wai kai da gaske kake kenan?" "Haba Hajiya, idan ba da gaske nake ba me zai sa na kawo maganar? Tsakani fa da Allah." "Au, ni wallahi wasa na ɗauki maganar, shi yasa ma inda muka yi ta da kai nan na barta." I'm serious fa Hajiya, akan me zan yi wasa da irin wannan issue ɗin? "To ka fita daga idona in rufe. Haka kawai ina zaman zamana ka sanya ni shiga uku, to ba da ni ba." Ya zuwa lokacin tuni yanayinsa ya sauya, wanda ya haddasa tashin wayoyin da ke jone a kansa suka bayyana ƙuru-ƙuru. Idanuwansa suka juye zuwa kalar ja, ba tare da ya san me yake faɗi ba ya shiga cewa, "To amma Hajiya, idan kika ce haka ai baki mun adalci ba. Bayan ke ce kika sanya na saki matata kika kuma aura ma wani. Da izinin wa duk haka ta faru?" "Da izini na, shi yasa yanzu nake so ki dawo min da ita da izinin nawa." "Na ce bana so, na fasa, na janye. A dawo min da matata, idan ba haka ba kuma hukuma ce za ta shiga tsakaninmu." Ya ƙarasa da ƙarfi. Ganin ya soma fita hayyacinsa ya sa ta sassauta muryarta, ta dube sa cikin sigar rarrashi da kwantar da hankali. "To na ji, yanzu kwantar da hankalinka ka nutsu muyi magana." Kamar yadda ta ce haka ya shiru bai sake tankawa ba har zuwa tsawon lokaci da temper ɗinsa ya dawo daidai. "Tun farko me yasa kai tunanin sadaukar da matarka wacce na tabbata so da ƙaunarta yasa ka aure ta ga wani?" Ya haɗiye wani tattauran yawu a bakinsa. Sautin wucewar tasa a maƙogwaronsa sannan ya ce, idanuwansa na kallon kafet ɗin ƙasa, "Duk duniya bani da kamar sa. Yana da muhimmanci a wurina ta yadda babu abin da zai nema a wurina ina da shi kuma na kasa yi masa. Shine wanda ya inganta rayuwata, ya cece ni daga gararamba, ya maida ni mutum kuma abin sha'awa. Wannan rawar da ya taka a rayuwata, na ji na gamsu da sadaukar masa da matata tunda har ya nuna min yadda ya mutu a santa." Mamaki kusan kaɗa ta yi daga inda take zaune har sai da ta tabbata ya kai ƙarshe sannan ta ce, "Na ji wannan, to me yasa yanzu ka ce ka fasa? Ko duk ka manta wancan halaccin da ya maka?" Ya ɗan yi jim sannan ya ce, "Na fahimci na fi shi buƙatar irinta, na kuma fahimci shi ne daidai kuma wanda zai iya zama da wacce ya bani a madadin matata. Shi yasa na ce kawai na fasa, kowa ya riƙe nasa." Wannan karon numfashi tayi sannan ta ce, "Na ji duk wannan, amma yanzu a matsayina na mahaifiyarka idan na ce kar ka sake ka tada wannan maganar, ka yi haƙuri da wacce take gidanka. Kawai dai ka yadda ka yi kuskure, za ka iya?" "Gaskiya ba zan iya ba Hajiya, ni kawai a dawo min da matata." Saboda ba zan iya ba, matata nake so. Ko kuma dai saboda ni bani da wani mahimmanci a wurinka kamar abokinka da ya nemi ka sadaukar masa da matarka ka kuma amince? "Ba haka ba ne." "Haka ne mana, abokinka ya fi mahaifiyarka muhimmanci kuma shine.
Kuskure na farko da kai wanda ya jefa ka cikin halin da na sani da nadama da kake ciki yanzu. Bari na tuna maka wacece mahaifiya idan baka sani ba, ko ka sani ko ka manta. Mahaifiya ita ce mutum ta farko da take da muhimmanci a rayuwar kowane ɗan adam. Kar fa ka manta ni ce na yi babban gata a rayuwarka. Gatan da shi kansa abokin naka yake kallon ka da ƙima da daraja. Gatan da yake baka damar shiga ko ina hankalinka a kwance. Shine na samar da kai ta hanyar aure. Na biyu, ni ce na yi ɗawainiya da kai tun kana ciki har zuwa lokacin da shi abokin naka ya ganka. Tsawon watanni 9 da kwanaki kana kwance a cikina. Tsawon kuma a watannin nan kullum da kalar ciwo da larurar da zan wayi gari da shi. Ranar da zaka zo duniya, ranar sai da ni kuma na ɗanɗana kuɗata. Ranar daga ɓargo zuwa ƙasusuwan jikina babu wanda ba su san da zuwanka ba. Bayan nan na ɗauki tsawon shekara 2 ina shayar da kai. Kashinka, fitsarinka, amanka babu wanda ban sha da hannuna ba. Ka hana ni bacci. Idan baka da lafiya na ji dama ciwon ya dawo kaina. Ko kaɗan bana son abin da ke taɓa ka. Kullum burina in ga rayuwarka ta inganta. A haka ka ci gaba da girma har zuwa lokacin da zaka iya tuna wasu abubuwa daga gare ni. Shin abokinka ya kama ƙafata a wurin kyautatawa ko inganta rayuwarka? Ya girgiza kai da sauri. Idan haka ne, me yasa ni baka bani muhimmanci kamar sa ba? Ban ce bai yi maka komai ba, ko abin da ya maka bai taka kara ya karya ba. Sai dai yayi nasa ƙoƙarin da ya kamata ƙwarai a jinjina masa. Amma fa baka fifita shi fiye ma da mahaifiyarka ba. Zaka kwana ka tashi baka iya leƙowa gidan nan ka gaishe ni. Amma shi ba zaka iya yini guda baka gan shi ba. Matsawar yana garin nan. Yana da damar saka ka duk abin da ya ga dama fiye ma da ni. Baka shayi ko shakkar tunkararsa da neman shawararsa a game da komai naka. Wanda ni a matsayina na mahaifiyarka ban samu wannan ba. To wannan shi ya basa damar shiga har da hurumin da bai kamata ba. Ni kuma ka kasa dakatar da shi tamkar shi ne ya halicce ka baki ɗaya. Kana ji kana gani abin da yake ba daidai ba ne amma ka kasa hana sa. Ka kasa jajircewa wurin nuna halarci ga wacce ta yi maka ta zaɓe ka a matsayin abokin rayuwarta ba domin kuɗi ko matsayinka ba. Da na sani ƙeya ce ai, daga baya take. Ba kuma a bari a kwashe lafiya idan kuma har ka ce za ka daka rawar wani, ina mai tabbatar maka za ka wayi gari ka rasa turmin daka taka. Ka riga ka yi sake da damar ka har ta suɓuce maka. Yanzu abokinka shi ke da wannan damar, saboda haka zan baka shawara. Ka gwada zuwa gare sa ka sanar da shi halin da kake ciki, maybe shi ma ya maka halaccin da kai masa, ya dawo maka da matarka. Amma ni kam babu abin da zan iya yi maka saboda tun farko babu ni a cikin wasan. Daga ƙarshe na zo. To idan har ya saurare ka ya baka irin damar da ka bashi, zan kuma zuwa a ƙarshen na saka muku albarka ku duka. Tunda ya duƙar da kansa ƙasa bai ɗago ba har ta gama bayananta. Shiru ta ratsa tsakani kusan mintuna 10. Shi kansa ya kasa tantance yanayin da yake ciki, ballantana ya bata damar fahimta ita ma. So yake yi kuka amma ya nemi hawaye ya rasa. So yake tabbatar da kuskurensa amma ya nemi lafuzan furtawa sama da ƙasa ya rasa. So yake samun ma kansa mafita amma ya samu ƙwaƙwalwarsa a cunkushe ta daina rabawa ma baki ɗaya. Hajiya ko wani tausayin ɗan nata ya soke ta. Dan ta matsa gare sa ta ɗago kansa game da haɗa shi da jikinta ta ce, "Kayi haƙuri, kayi haƙuri." Lokaci ne ya samu damar da ya jima yana so ya samu. Lokaci ne hawaye da kuka game da kalmar da yake son furtawa suka suɓuce lokaci guda. Na yi kuskure Hajiya, na yi kuskure. Tabbas gurbin uwa daban yake da babu mai iya cike shi sai ita. Amma Hajiya, me yasa baki sanar da ni duk wannan ba a daidai kan gaɓar da zai amfane ni? Sai yanzu da komai ya gama lalacewa? Duk cikin kuka mai sauti yake faɗin haka. Sabida ko na sanar da kai ba za ka fahimta ba a lokacin. Shi yasa na zaɓi yi maka addu'a akan sanar da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da ya shiga maimaitawa yana kuka har sanda ya ji zuciyarsa ta fara sanyi sanyi. Mintuna ƙalilan ne suka kai mu unguwar tamu saboda yanda ya dinga keta gudu babu ƙaƙƙautawa kai ka ce tashi sama za mu. Tun karyo kwanar layin gidanmu gabana ya shiga faɗuwa. Na shiga muzurai ina zare idanuwa kamar na yi ma sarkin garinmu ƙarya. Jikina har wani rawa yake, ban kuma san dalilin haka ba.
Ko tsayawa fakin na kirki bai yi ba, ya fito ya doshi gate ɗin gidan ina take masa baya. Wani sabon tashin hankali kuma. Abinda aka ce ma ga ƙoshi ga kuma kwanan yunwa. Mun daɗe muna bugun ƙofar da tsammanin fitowar mai gadi ya buɗe mana. Sai dai shiru, babu alamun hasashen namu zai zama gaskiya. Sannun ku dai samari, muka juyo da sauri don ganin mai maganar. Ni ce na ɗan saki raina ina gaishe shi don na gane fuskar maƙocinmu ne. Duk da ba wata mu'amala muke da su ba, amma ina yawan ganin sa muna kuma gaisawa. Babu kowa fa a gidan nan, ina tunanin ma sun sauya wurin zama ne. Mutumin ya tabbatar mana bayan mun gama gaisawa. What? Sun tashi kuma? Haka nake tunani, dan dai na ga sai da suka ɗebe kaya sosai sannan. To, ka san mai gidan ba magana yake da kowa ba, shi yasa babu wanda ya tambaye sa ba'asi ko abin da yake shirin yi. Ji na yi ƙafafuwana sun gaza ɗauka ta. Na yi hanzarin matsawa na jingina da bango ko zai bani kariya daga hajijiyar da ke neman kaɗa ni ƙasa. Tun yaushe kenan suka bar gidan? Zai kai sati 2 yau, don tun ɓacewar yarinyar tashi ba da jimawa ba. Wannan karon kallon juna muka yi ni da Khalil, sai kuma ya kalli mutumin ya sake cewa, "Sati 2? Gaskiya ko ba a yi sati 2 za a kusa," ya faɗa cike da tabbaci. Zan yi magana ya sauri ya tare ni ta hanyar sallamar mutumin bayan ya zambaɗa masa godiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke shirin faruwa ne haka? Bai bani amsa ba sai da ya kama hannuna muka koma mota. Da kansa ya buɗe min mazaunin kusa da shi na zauna, sannan ya rufe ya koma nasa mazaunin. Murmushi na ga yayi mai tattare da sauti wanda tsantsar bani mamaki har tunanina ya so bani da wani abu. Wannan shine tabbacin gaskiyar abin da Mila ta faɗa. Ya aikata, ya kuma aikata duk abin da ta ce ɗin, shi yasa ma ya gudu. Da gaske dai ya gudu ko? Ya juyo ya kalle ni, still bai daina wancan murmushin ba, ya ce, ya gudu, amma ba hakan yana nufin ya tsira ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas dama na san haka za ta faru. To amma abin mamaki, me yasa Alhaji Bilyaminu zai ce tsawon sati 2 ya gansa bayan dududu shekaran jiya Mila ta dawo gidan? It's a set up. Set up kuma? Yes, yana so yayi wasa da hankulanmu ne. Ya girgiza kai, No Daddy. Daddy bai hulɗa da kowa, ta ya zai haɗa baki da wani yanzu? Ya sa hannu a aljihun wandonsa ya fito da takardar 1,000. Sama ya ɗaga ta, ya shiga ƙare mata kallo kamar mai neman wani abu ciki. Tsawon mintuna 2 sannan ya juyo gare ni ya ce, kin san wannan? Kuɗi ne mana. Good. Waɗannan su ne ke mayar da ƙarya gaskiya, su mai da baƙi fari, su mayar da yaro babba, tsohuwa ta zama yarinya. Su ne ke mayar da ƙiyayya soyayya. Idan har akwai su, gaba bata wani tasiri, don su ne masu kwantar da hankula su hana cece-kuce. Farida, ina so ki kwantar da hankalinki. Idan har ina ci gaba da numfashi a doron duniyar nan, sai na nemo azzalumin mutumin nan duk inda ya shiga na kuma gurfanar da shi a gabanki. Karon farko da na ji wata nutsuwa ta saukar min. Sanyi ya dinga ratsa zuciyata zuwa gangar jikina. Na ɗago na kalle sa, sai na sake jin yarda da sakankancewa da abin da ya gama faɗa ɗin, saboda yadda na ga ƙwarin gwiwa akan fuskar tasa. Ina ƙara ma Allah godiya da ya zaɓo ni cikin dubban mata, ya yi mini kyauta da kai. Lallai wannan baiwa ce da ba kowa ya yi ma irinta ba. Ina kuma daɗa roƙonsa da ya baka iko ya kuma amince maka ka cika wannan alƙawarin. Bai bani amsa ba sai da ya ja doguwar ajiyar zuciya sannan ya ce amin. Daga haka kuma ya ba motar wuta muka bar layin. Sai da ya barci mai isarsa ba tare da ta tashe sa ba, don lokacin da ya tashi har ma an gama sallar azahar. Babu laifi ya ji sauƙi, ya rage jin nauyin da yake ji a zuciyarsa. Dama kuma don wannan yasa Hajiya ta ƙyale sa sai yanzu da ya tashi don kansa. Ya ɗauro alwala tare da gabatar da sallar. Hajiya ta zubo masa abinci ya shirya ma cikinsa. Alkubus ne da wake tare da miyar gyaɗa. Tas ya cinye wanda aka zuba masa ɗin tare da ɗora kofin kunun madara a sama. Wani wasai ya shiga jinsa, duk tsohuwar yunwar da ke addabarsa kwana biyu ya neme ta ya rasa. Ya rasa me yasa yanzu bai jin daɗin kowane abinci. Taste ɗin abincin ta kawai yake kewa, shi kawai yake so ya ji cikin bakinsa. Duk chiefs ɗin da ke musu aiki a joint ɗinsu yake jin duk ta fi su iya abinci mai ɗanɗano. Ya miƙe ya yi mata sallama ya tafi ba tare da ya sake ce mata komai ba. Ita ma bayan Allah ya kiyaye hanya bata ce da shi komai ba. Ya jima da tafiya amma bata daina jin abin da take ji a ranta game da tausayinsa ba. A haka ta ci gaba da zama cikin jimami.
Da tausayin halin da yake ciki. Ita ko abincin ma bata iya ci ba, duk yanda Aisha kuwa ta kai maƙura ga son ta ga ta ci ɗin. Addu'a take masa a ranta duk bayan ɗan lokaci, tana roƙon Ubangiji da ya sassauta ta da kawo masa mafita a lamuransa. Ana gama sallar Magrib ta karɓi baƙuncinta. Hajiya Nabila ma ta zo. Ƙanwa ga Alhaji Ahmad ma ta zo. Mace mai gadara da nuna isa, wacce ta kai kanta can nesa ta ajiye. Duk da ubanta da mijinta, kai da ita kanta masu ƙumbar sosa ne, shi yasa ma take amfani da damar ta wajen taka duk wanda ta ga dama. Sam halayenta sun sha bamban da na Alhaji Ahmed, dan shi mutum ne mai son mutane, abin hannunsa bai sa ya kai kansa da nesa ba ko ya wulaƙanta na ƙasa da shi saboda shi ba. Shi yasa ma a koda yaushe yake mata faɗa da son nusar da ita duniya, amma ta yi kunnen uwar shegu, ta yi fatali da duk wani abu da yake sanar da ita. Ko da wacce ta zo kuma.